من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai albarka wanda muke kawo muku tarihin makaranta Alkur'ani su 10 da rawayansu guda 20, wanda wannan gidan TV mai albarka Albayan ZMF ya ɗauki nauyin kawo muku domin ba da gudunmuwa a cikin hidima ga Alkur'ani da addinin Musulunci. A darasin da ya gabata, ko kuma in ce a yau muna Laraba 19 ga watan Rabi'u Thani, shekarar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan 11 shekara ta 2021 miladiyya. Wato akan tarihin al'imam Kumbul, ɗaya daga cikin rawayan al'imam Ibn Kathir, kuma mun gama tarihin shi al'imam Kumbul. A darasin yau insha Allahu za mu ci gaba da tarihin al'imam al-thalith, wato shugaba na uku a cikin jerin al-qurra al-ashara. Wane ne wannan imam ko wannan shugaba na uku? Shine Abu Amr ibn al-Ala al-Basri. Shine za mu yi tarihin sa yau insha Allah, daidai abin da lokaci ya bayar. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa ya datar da mu. Malam ya ce al-imamu thalith, shugaba na uku, shine Abu Amr ibn al-Ala, shine Abu Amr dan Ala al-Basri, mutumin Basara wadda take ƙasar Iraq a yanzu. Wane ne Abu Amr? Ya ce huwa Zayyan ibn al-Ala, sunansa kenan Zayyan ibn al-Ala, babansa al-Ala'u. Al'ala shine ma'ana kama a ce ɗaukaka. Ibn Ammar ɗan Ammar, ibn al-Uryan ɗan Uryan, ibn Abdullah ɗan Abdullah, ibn al-Husayn ɗan Husayn, ibn al-Harith ɗan Harith, bin Jalhama ɗan Jalhama. Yantahi nasabuhu ila Adnan. Nasabar shi Abu Amr tana tuƙewa zuwa ga Adnan. Wa huwa, shi Imamu Abu Amr, al'imamu sayyidu, shugaba ne kuma wanda yake jagora. Abu Amr shi ne alkunyarsa kenan, Abu Amr, sunansa Zayyan. At-Tamimi, wato danganinsa kenan a ƙabilarsa ta Larabawa, domin akwai ƙabilun Larabawa irin su Asad, irin su Tamim, to shi Tamimi ne. Irin akwai Al-Quraish da sauransu dai, Al-Hudhail. Al-Mazini shi ma danganinsa ne. Al-Basri, mutumin Basara. Ahadul qurra'i sab'a, ɗaya ne daga cikin ƙurra'u guda 10. Wuli da bi Makka, an haife shi a garin Makka, sanata 70, shekara ta 70 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waƙila, waɗansu ko suka ce sanata 68, shekara ta 68 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka haife shi. Don bambancin kaɗan ne na shekara biyu, waɗansu ce 70, waɗansu ce 68, ana dai kusa. Wa nasha'a bil Basara, amma ya tashi ya fara rayuwarsa a Basara. Wa tawajjaha ma'a abihi, Ya fuskanto, ma'ana ya baro Basra tare da babansa, mahaifinsa shine Al'ala, lamma haraba min al-Hajjaj, yayin da ya tsero daga wato Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, wanda dai an san tarihinsa, mafi yawan mutane ko malamai sun san tarihinsa. An samu jarabawa a lokacinsa na kashe malamai. To a wannan lokacin shi Al'ala ya yi hijira daga Basra da shi da ɗansa Abu Amr, ko mu ce Zayyan. Faƙara bi Makka, sai ya dawo a Makka, shi kenan babansa da shi da ɗansa, inda aka haifi shi Abu Amr. Sai ya yi karatu a nan garin Makka wal Madina, kuma bayan Makka kuma sai ya je Madina, can ma ya yi karatu Alƙur'ani, ma'ana ya yi karatu. Wa qara'a bil Kufa, kuma ya yi karatu a garin Kufa, wal Basara da Basara. Kinan duk garuruwa waɗanda suke na daular musulunci, to ba inda bai yi karatu ba. Ya yi karatu Makka, ya yi karatu Madina, ya yi karatu Kufa, ya yi karatu Basara. Ala jama'atin kathira, ya yi karatu ga jama'a da yawa, ma'ana malamai da yawa, tunda ko dai cewa ya yi a Makka ga Basara ga Kufa ga Madina, to wannan zai nuna cewa ya yi karatu ga jama'a da yawa. Falaisa fil qurra'i sab'ati akthara shuyukhan minhu, daga cikin qurra'u sab'a ba waɗanda sun kafi shi yawan shekhanai, ma'ana yawan malamai, to ba wanda ya kai Abu Amr. Sami'a Anas ibn Malik, ya ji karatu daga Sayyiduna Anas dan Malik, wa ghayruhu, da waninsa, min as-sahaba, daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika, saboda haka ne, udda min at-tabi'in, aka lissafa shi daga cikin tabi'ai. Wa yuthiquhu ahlul hadith, wato masu hadithi, malaman hadithi suna lissafa shi a matsayin fiqa, cewa in an ji magana daga gare shi to magana ce tabbatatta, babu shakku a cikinta, saboda sifofin da yake da su na tabbatar da haka. Wa yasifunahu, suna sifanta shi bi annahu saduqun, cewa mai yawan gaskiya ne, in ya faɗi magana to da wahala ya zan ba haka take ba. Wa qara'a ala al-Hasan ibn Abi al-Hasan, haka yayi karatu daga a gurin Hasan dan Abul Hasan al-Basri, mutumin Basra. Wa ala Abi Ja'far, haka yayi karatu daga Imam Abu Ja'far, wanda dai aka riga aka yi bayaninsa. Wa Humayd ibn Qais, da Humayd dan Qais al-A'raj, wanda yake shine wanda ake cewa al-A'raj, wanda yake ma'ana ce al-A'raj mai gurgunta, al-Makki, mutumin Makka. Wa Abil Aliya, haka yayi karatu daga a gurin Abul Aliya. Wa Yazid ibn Ruman, da Yazid ibn Ruman, wanda bayaninsa ya gabata. Wa Shayba ibn Nassah, da Shayba dan Nassah. Wa Asim ibn Abin Najud, haka yayi karatu a gurin Asim ibn Abin Najud, wanda an riga shi ma bayaninsa zai zo. An riga an san Asim, daga cikin rawansa akwai Hafsu, kamar yadda bayanin zai zo nan gaba insha Allah. Wa Abdullahi ibn Kathir, haka yayi karatu daga a gurin, wa kuma ce daga gurin Abdullahi ibn Kathir. Wa Abdullahi ibn Abi Ishaq, haka yayi karatu a gurin Abdullahi ibn Abi Ishaq al-Hadrami, mutumin Hadramaut. Wa Ata ibn Abi Rabah, da Ata ibn Abi Rabah. Wa Ikramah ibn Khalid, da Ikrama dan Khalid al-Makhzumi, wato wanda yake danganin sa ne, wato ana wato danganin sa ne kenan Banu Makhzum. Wa Ikrama, da Ikrama maula ibn Abbas, wato bararren bawa na Ibn Abbas. Wa Mujahid ibn Jabarin, da Mujahid dan Jabar. Wa Muhammad ibn Muhaysin, da Muhammad ibn Muhaysin. Wa Nasr ibn Asim, da Nasr dan Asim. Wa Yahya ibn Ya'mar, da Yahya ibn Ya'mar, Yahya dan Ya'mar. Wannan duk malaman wato Abu Amr ne. Wa Sa'id ibn Jubair, da Sa'id ibn Jubair. Wa qara al-Hasan ala Hattan, haka al-Hasan yayi karatu daga malaminsa Hattan ibn Abdullahi na'am ar-Ruqashi. Wa Abul Aliya ar-Riyahi, Wa qara'a Hattan ala Abi Musa al-Ash'ari. Imam Hattan yayi karatu ga Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qara'a Abu al-Aliya, Abu al-Aliya shi ma yayi karatu ala Umar ibn al-Khattab, ga Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa Ubay ibn Ka'b, da Ubay ibn Ka'b, wa Zaid ibn Thabit, da Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, wa Ibn Abbas, da Ibn Abbas radiyallahu anhu. Wa sayati sanadu Abi Ja'far, can an riga an yi bayani Abu Ja'far ya ce isnadin sa zai zo nan gaba cikin wannan littafi. Wa qara'a Humayd ala Mujahid, Imam Humayd ya yi karatu ga Mujahid. Wa taqaddama sanaduhu fi qira'ati Ibn Kathir, shi Imam Mujahid sanadinsa ya gabata a cikin tarjuma Ibn Kathir, shi ma tabi'i ne. Wa taqaddama sanadu Yazid ibn Ruman, wato isnadin Yazid ibn Ruman shi ma an yi shi, ma'ana ya gabata a cikin tarjuman da ta gabata. Wa Shaiba, da Imamu Shaiba duk ya gabata a fi qira'ati Nafi'in, a cikin tarjuman, wato tarjumar qira'ar Imamu Nafi' al-Madani, duk an ambaci waɗannan malamai idan an kiyaye. Wa sanadu Abdullahi ibn Kathir, haka an ambace su a cikin isnadin Imam Abdullahi ibn Kathir, Imam Abdullah ibn Kathir. Wa sayati sanadu Asim ibn Abin Najud, shi ma isnadin Asim ibn Abin Najud shi ma zai zo nan gaba, duk da an ambaci cewa shi Abu Amr ya yi karatu a gurinsa. Wa qara Abdullah ibn Abi Ishaqa ala Yahya ibn Ya'mar, Abdullah ibn Abi Ishaqa shi ma ya yi karatu ga Yahya ibn Ya'mar. Wa Nasr ibn Asim, da Nasr dan Asim. Wa qara Ata, Imam Ata ya yi karatu ala Abi Hurairah, ga Sayyidina Abi Hurairah radiyallahu anhu. Wa taqaddama sanaduhu, shi ma isnadin sa ya gabata. Wa qara'a Ikrama, Ikrama yayi karatu, shine Ikrama ibn Khalid, Ikrama dan Khalid yayi karatu ala ashab ibn Abbas, ga almajiran Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ko radiyallahu anhuma. Wa qara'a Ikrama, Ikrama maula ibn Abbas, bararren bawa na Ibn Abbas, yayi karatu ala ibn Abbas, shi kuma ga mai gidansa Ibn Abbas. Wa qara'a Ibn Muhaysin, Ibn Muhaysin yayi karatu ala Dirbas, akan Dirbas, ma'ana ga Dirbas, wa Mujahid, da Imam Mujahid. Wa taqaddama sanaduhuma, isnadin su ya gabata. Wa qara'a Nasr ibn Asim, Nasr ibn Asim yayi karatu wa Yahya ibn Ya'mar, da Yahya ibn Ya'mar, ala Abil Aswad, sun yi karatu ga Abil Aswad. Wa qara'a Abul Aswad, Abul Aswad yayi karatu ala Uthman, ga Sayyidina Uthman, wa Ali radiyallahu anhum, wato yayi karatu ga Sayyidina Uthman da kuma Sayyidina Ali radiyallahu anhuma. Wa qara'a Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari haka shi ma yayi karatu wa Umar ibn al-Khattab, da Sayyidina Umar dan Khattab, wa Ubay ibn Ka'b, da Ubay dan Ka'ab, wa Zaid ibn Thabit, da Zaid ibn Thabit, wa Uthman, da Sayyidina Uthman, wa Ali, da Sayyidina Ali radiyallahu anhum. Duka sun yi karatun su ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dama an riga an gaya muku cewa Abu Amr ya fi kowa yawan malamai cikin ƙurra'u, to shi yasa an ka daɗe ana ta kawo malaman da ya karatu a gurinsu da isnadin su har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qara'a Abu Musa al-Ash'ari, nam an yi shi. Wa kana Abu Amr, Imamu Abu Amr ya kasance li jalalatihi, saboda girmansa da shahararsa, la yus'alu an ismi, ba a tambayar sunansa wai wane ne shi. Ma'ana da an ce a Basra, da an ce Abu Amr, kowa ya riga ya san shi, ba sai an ce meye sunansa ba, sunansa na yanka. Ma'ana shahararsa da cewa Abu Amr to ta jayar da wato sunansa wanda aka fi sani, saboda yawan ambaton sunan da ake da kuma shahararsa. Akwai malaman da yake Za ka ga mafi wato an fi lakabinsu ko alkunyarsu ta fi shahara fiye da ainihin sunansu. Kamar yanzu al'imam Shatibi, al'imam Shatibi mafi yawa in kan tambayi mutane mai sunansa to ba su sani ba, sai dai a ce kawai al'imam Shatibi kawai shi kenan. Na'am, kaga sunansa Imam Al-Qasim, a sunansa Al-Qasim. Akwai dai malamai da yawa wanda alkunyarsu ko kuma lakabinsu ya rinjaye sunansu. Wa kana min ashrafil arabi, ya kasance daga mafi ɗaukakan Larabawa, wa wujuhiha, da kuma fuskokin, ma'ana ɓangarora na abin da ya shafi wato yare na Larabci. Madahahul Farazdaq, Imam al-Farazdaq ya yabe shi li jalal, na'am, wa ghayruhu, da waninsa, min ash-shu'ara, daga cikin mawaƙan Larabawa. To shi Imam al-Farazdaq shi yana daga cikin masu fasaha a cikin Larabawa, wanda shine mai muqama ya kawo a cikin muqamarsa, wanda yake cewa ghashiyatni nadamatul Farazdaqi hina abana nawar wal kusa'i lamma istabana nahar. Wa kana a'lama an-nas bil Qur'ani wal Arabiyya. Shi Imamu Abu Amr ya kasance mafi sanin mutane a gurin Qur'ani da Larabci, wa ayyam al-arab, da tarihin Larabawa, wa shi'r, haka abin da ya shafi waƙoƙi na Larabawa, na abin da ya shafi wato lugha. To shi Imamu Abu Amr, tare da cewa ƙari'i ne, to kuma ya san Larabci, ya san tarihin Larabawa da mawaƙansu, abin da ya shafi dai wato lugha, al-lughatul arabiyya. Ma'a sidqi, tare da kasancewa shi mai gaskiya, ma'ana tare da gaskiya, wa thiqa, da amintaka, ma'ana abin da ya faɗa za a yadda da shi, wal amana, da kuma amana, mutum ne mai amana, wa zuhudi, da kuma zuhudu, gudun duniya, ma'ana mutum ne mafi yawan ko duk ƙurra'u ma dai gaba ɗin zuhadu ne. Dama duk ƙur'ani da sun duniya ba zai haɗu ba. Matuƙar kana sun ƙur'ani, to dole ka karanta ma kanka sun duniya da zakharifa, shi ne ƙawace ƙawace, kullum ka zama ɗan ƙwalisa, kullum dai ina za kana nema biɗa, ina za kana samu, shiga nan, shiga wanga lungu, shiga wannan, duk wata harka dai ta samun kuɗi kana ciki. To ƙur'ani ko da wahala ya zauna irin yadda ya kamata a cikinka. Ma'ana ba a hana ka nemi duniya ba, kuma ba a hana ka ji daɗin rayuwarka ba, amma kada ka zamo dai bawan duniya. Dan abin da za ka samu kaɗan ya ishe ka, ka zamo kada duniyar ta hana ka bin Allah, kada ka karkata gare ta. Allah ya kare mu. Waddini, kuma mutum ne mai yawan addini, ma'ana ibada, tare da cewa ƙari'i ne kuma yana ibada, yana qiyamul layli da Qur'anin. To ana son haka, ka zama mai yawan ibada da riko da addini. Kuma makaranci Qur'ani shine yafi kamata ya kasance a dinga ganin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi da riko da addini. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana wato me ake cewa riko da addini, Allah ya ƙara riƙa hannunmu. Qal Asma'i, Imam al-Asma'i ya ce qala li Abu Amr, Imam Abu Amr ya ce da ni, ya ce laula an laysa li an aqra illa bima quri'a, da a ce bai yiwa, da ya kasance wato da a ce ba zai yi in karanta ga wani abu ba da abin da ba a karanta min ba, ma'ana ga ka'idar Ƙur'ani naƙali ake yi, bai yiwa ka ƙara wani abun da ba a rawaito ba, ba a karɓo ba, ko ba a karanta ma ba. To da a ce babu wannan ka'ida ɗin, la qara'tu kaza wa kaza min al-huruf, da na karanta kaza da kaza a cikin harufan Ƙur'ani, kalmomin Ƙur'ani, ma'ana da na nima da na zamo ina da wata ƙira'a ta wata kaina wadda ban karɓo ga malamina ba. Saboda ƙwarewarsa a cikin Larabci da sanin ƙa'idodi da sanin nahawu da abin da ya shafi dai wato al-lughal arabiyya. To amma shi Ƙur'ani wato me ake cewa sunna ce muttaba'a, sunna ce wadda ake bi, wadda ake karɓowa, ba a ƙiyasi a ciki, ba a sa wannan a ciki, ba a sa ra'ayi a ciki. Wa ma li qiyasin fil qira'ati madkhalun. Na'am. Wa ya ce wa ana, ya ce kuma ni lam ara ba'dahu a'lama na'am a'lama minhu, kuma ni na'am ya ce na'am wa ruwaya wa rawa anhu al-Asma'i aidan, Imam al-Asma'i ya rawaito ga Abu Amrin kuma annahu qala, shi Abu Amr ya ce ma ra'aitu ahadan qabli a'lama minni, Yana faɗa godiya ga Allah. Irin wannan magana ita ake kira at-tahaddathu bi ni'matillah, wato ba da labari da ni'imar da Allah ya yi ma, ba alfahari ba ne, ba kuma shiga cikin ilimin Allah ba ne na gaibi, a'a, wato yana cikin at-tahaddathu bi ni'matillah. Da yawa wasu magabata mutum zai kirari ya ce ba wanda ya kai shi sanin kaza, ko shine mafi kaza, ko shine mafi kaza, bisa ga abun da ya sani saboda godiya ga Allah subhanahu wataala. Wasu na faɗi, wasu kuma ba sa faɗi saboda tawadu. Saboda haka ko mutum ya faɗa dai, to ba wani abin tashi hankali ba ne, ba za a lissafa shi cikin babul fakhri ba. Ana lissafa shi cikin bab wato at-tahadduth bi ni'matillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Yace ban ga mutum, ban ga wani wanda ya gabace ni ba wanda ya fi ni sanin abin da ya shafi qira'a ba. Shi Abu Amr yake faɗin haka. Qala al-Asma'i, Imam al-Asma'i yana cewa wa ana lam ara ba'dahu a'lama minhu, ni ma haka bayan shi ban ga wanda ya fi shi sanin Qur'ani da Larabci ba, shi Abu Amr kenan. Ba ana nufin har sahabbai ba, ana yana nufin zamaninsa da waɗanda suke akan wato tsaransa, shi ake nufi. In ka ji ana cewa kaza, in ana maganar tabaka ko wasu jama'a, to kaka kawo na gaba. Ana cewa da'ma li amrin li amr wa da'ma li zaidin li Zaid. In ka ji an ce wani babu kamar shi duk duniya, to ana nufin duniyar shi, zamaninsa, ba ana nufin tun zamanin Annabi Adamu zuwa wurin shi babu kamar shi ba. In an ce haka nan, to kuma an yi laifi, zai zama kusan ma an walwale ma a wato abin da yake matabbaci, kuma ana iya fadawa ma cikin laifi ko cikin ma abin da ya shafi kaba'ira ko abin da ya ma kai ga ridda. To ba a cewa haka nan. Ma'ana abin da ake nihi, an kaji an ce wane babu kamarsa, ana nufin a wato layinsa, ba ka kawo annabawa ko sahabbai ko kaza, a'a. In an ka ce wane a wannan zamani, ko a ce wane babu kamar shi gurin kaza, to ana nufin wurin tsaransa da ire-irensa, to shi ake nufi. Tunda ya ce, kamar nan da ya ce gabanin shi bai san wanda ya fi shi ilimi ba, to ai kaga ai annabawa sun gabace shi, sallallahu alaihi wasallam ya gabace shi, sahabbai sun gabace shi da sauransu dai. To ba shi ake nufi ba, ana nufin tsaransa, tsararrakunsa, irinsa. Wannan dai bayani ne dan a gane cewa dai ga yanda wato istilahat yake na maganganun mutane ko magabata.